Permanent secretaries da ke sama, aka lura da cewa da yawan su sun zama permanent secretaries ne ba tare da shiga wata jarabawa ba ko kuma wani gwaji wanda zai tabbatar da cewa sun zama permanent secretaries. Aka lura daraktoci waɗanda daga cikin daraktoci ne ake zaɓo permanent secretaries. Aka lura da yawansu akwai nagartattu cikinsu waɗanda saboda ko ba su da uwa a murhu ba su samu suka kai ga wannan matsayi na permanent secretaries ba. To a matsayin shi na shugaba kuma na gwamna mai adalci, ya ga ya dace ya zamanto waɗanda duk suke ganin ba a ba su wata dama ba saboda ba su da uwa a murhu misali, to yanzu a ba kowa dama. Kamin ya haka sai ya ce dukkan permanent secretaries su sauka su dawo directors ɗinsu.
To nan karɗe, kai ne sakataren gwamnatin jihar Katsina. Za mu so mu ji ƙarin bayani game da wata jarabawa da aka shirya wa daraktoci da kuma manyan sakatarori na jihar Katsina.
To alhamdulillahi, kamar da ya ka sani cewa wannan gwamnatin duka bata yi wata ɗaya ba har ya zuwa yau da kafuwa, wato da rantsar da shi sabon gwamnan mu da kuma gwamnatin gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, da cikin kudure-kuduren shi tun kamin ya zama gwamna ya yi kudurin cewa in Allah ya bashi wannan mukami zai ƙoƙari ya ga ya kyautata ma'aikata, wato ya zamanto an sa nagartattun ma'aikata waɗanda za su taya shi aiki. To kuma haka ɗin ya cika alkawarin shi na farko. Yana hawa ya lura da cewa wanda ba sai tun kamin ya hawa ya san da wannan cewa ma'aikatan jihar Katsina suna buƙatar wato training domin ya zamanto sun yi abin da ya dace, sun koyi aiki, sun kuma ƙara ƙwarewa ayyukansu. To permanent secretaries da ke sama, aka lura da cewa da yawan su sun zama permanent secretaries ne ba tare da shiga wata jarabawa ba ko kuma wani gwaji wanda zai tabbatar da cewa sun zama permanent secretaries. Aka lura daraktoci waɗanda daga cikin daraktoci ne ake zaɓo permanent secretaries. Aka lura da yawansu akwai nagartattu cikinsu waɗanda saboda ko ba su da uwa a murhu ba su samu suka kai ga wannan matsayi na permanent secretaries ba. To a matsayin shi na shugaba kuma na gwamna mai adalci, ya ga ya dace ya zamanto waɗanda duk suke ganin ba a ba su wata dama ba saboda ba su da uwa a murhu misali, to yanzu a ba kowa dama. Kamin ya haka sai ya ce dukkan permanent secretaries su sauka su dawo directors ɗinsu, tunda daman da shi permanent secretary wani mukami ne ake ba cikin daraktoci, sai a zaɓo wasu a ce kun zama permanent secretaries misali saboda ƙwarewa cikin daraktocin. To mataki na farko da ya fara, ya ce dukkan permanent secretaries su sauka daga mukaminsu na permanent secretaries. Ya kuma ce a bincika duk cikin daraktocin da ke aiki a jihar Katsina, a ɗebo duk wanda ya rage saura shekara ɗaya ya tafi, to ban da shi za a yi ma wannan jarabawa. Wanda kuma bai yi shekara 2 ba, to shi ma ban da shi. So duk daraktan da ya wuce shekara 2 yana aiki kuma bai rage mai shekara ɗaya ba ya tafi, to an ba kowa dama tare da wa'annan permanent secretaries su shiga aji a yi masu jarabawa a zaɓi wanda suka dace.
To yanzu kamar su waɗannan manyan sakatarori, ga wanda bai ci jarabawa ba ya kenan?
Wanda bai ci jarabawa ba daman mukami ne, kamar ka naɗa kwamishina ne gobe ka sauke shi, ai kaga mukami ne ka ɗora mutum. So wanda duk bai ci ba za a aje shi ya zo ya ci gaba da darakta ɗin shi, tun da daman cikin darakta ne. Kai da ni kila duk daraktoci ne, amma aka ce ni a bani permanent secretary, kai kuma ka zama darakta. So shi yasa haka. Kuma inda ya adalci, babban adalci shine ya ce dukkan su zanna aji kwana 3 daga Litinin da Talata da Laraba a yi musu bita. Bitan nan ya ce a tabbatar an yi masu bita ne kan aikin permanent secretary da aikin zama darakta, so that kowa ya fahimci yadda aikin permanent secretary yake da aikin darakta yake, yadda in ya hau mukamin nan zai riƙe aikin shi da kyau. Ya ce bisa wannan bita da aka yi musu, a bisanta ne za a yi jarabawa. Amma su sani permanent secretaries ba su fi guda 30 ba zuwa 40 ake zaba. Yawan ministries da agencies watakila su ne ake zaɓa su zama permanent secretaries. Wanda aka zaɓo yanzu suka zanna sun kai wajen 200 da wajen 50.
So kaga cikinsu ne za a zaɓi wa'anda ake ganin sun kware domin a yi, ba don komi ba, domin a samu aikin gwamnati ya zamanto an same shi ingantacce.
An kai daɗe, wasu na ganin akwai waɗanda watanni ya rage musu, wani ya kai shekara 5, wani ya kai shekara 8, watanni ya rage musu, amma kuma suna son za su tafi da wannan benefit, ma'ana 'yan kuɗaɗen da ake samu na permanent sakatare, kuma yanzu a mai da su directors, ba ya ɗaga ma irin su, yallaɓai?
Wato ba wai maganar taimako ake, abinda ake magana shine a samu gwamnati ingantatta wadda za su taimaka ma jama'a aiki. Idan ka diba wannan da zai ce ma yana da sauran shekara 1 ko wata 2 ya yi, to wataƙila yanda ya zama permanent secretary din, akwai wanda ma an naɗa shi ne bai fi wata 6 ba da zama permanent secretary. So kaga dan ya ce maka yana da wata 6 ya tafi, kaga bai justifying cewa kuma a bar shi ba domin ya zo ya zama. Amma abin da ake so a yi adalci da gaskiya yadda zai zamanto kowa ya samu dama da ya zama.
To wasu na zargin cewar wannan jarabawa an shirya ta ne domin waɗannan manyan sakatarori, tunda wannan gwamnati ba ita ta sa su ba, a hidda su, ku kuma ku zaɓo naku kusa sai wanda aka so ya ci jarabawa. Me gaskiya wannan magana?
Duk wanda ya ce ma haka to bai mana adalci ba, kuma bai ma shi wannan gwamna adalci ba. Wa'anda ya kira wa'anda za su yi wannan jarabawa ba ma ma'aikatan gwamnati ba ne. Kamfani ne ya ɗauko wa'anda sun kware da irin wa'annan jarabobin da suke yi ma 'yan federal da kuma other jihohi. Su ne ya ɗauko ya ce su zo su yi wannan jaraba domin a yi, kuma ba yau suka fara yi ba, sun sha yi. Kuma abin da ya gaya musu, ya ce musu kada wanda ya rubuta sunan shi wajen jarabawa, ka rubuta namba ka ta service, so da wanda zai yi marking ba zai marking da cewa ga sunanka ba Ibrahim Sani misali, a'a, zai marking da namba ne, wanda ba kowa ne zai haddace namba kowa ba, ko za ka haddace namba bai ɗaya ba ko biyu. Idan aka yi wannan, sannan a zo a yi musu kuma oral interview, sannan a zaɓi wanda ya fi dacewa. Ina tabbatar maka an yi haka ne domin a inganta aikin gwamnati a jihar Katsina.
To ranka ya daɗe, kamar yadda a baya ka faɗi cewar kusan an dibi wasu sun zama rashin cancanta ya sa da sauransu, shi yasa kuke zo kuna wannan abu domin ku ƙara gyara aikin gwamnati. Wasu suna ganin me yasa ba abin masa alfarma, tunda kusan gwamnatin da kuka gada ta APC ce, duk ku ne, a ɗaga musu tunda gwamnatin da kuka gada ita ta naɗa su, daga baya kwa iya sa naku, tunda da wuya a samu babban sakataren da zai kai shekara 3 nan gaba.
Gwamna fa baya da wani, ko gwamnati ba ta da wani, gwamna bai da wani wai shashafaffe wanda zai sa nashi. Magana aikin permanent secretary aiki ne wanda inda ka san yadda ake yin shi, tunda aiki ne wanda ya goge a aikin gwamnati, sannan a sashi. Ka sani permanent secretary shi zai directing duk directors under him, ya directing all the assistant directors, ya kai ga yayi. Akwai permanent secretaries da wasu ma ba su iya rubuta memo. To sai su za ka zazzaba ka cire? In ka ciccire su wa'annan, wani basis gare ka, wani hujja gare ka cewa ka cire wani, ka cire wani, ka cire wani? Amma wannan abin da aka yi, aka ce kowa ya dawo ƙasa, a haɗa su gaba ɗaya a yi masu wannan jaraba, sai a zaɓo cancanta. Kuma wannan ƙuduri da kake ka faɗa, ba wai yanzu ya tunanin shi ba don ya sa nashi.
To amma ranka
Tun sadda ya fara campaign ya faɗa yana cikin priority ɗin shi public service reform. Kuma bayan ya ci primaries, kamun ma zaɓe, ya naɗa kwamiti a yi mashi wannan public service reform. A lokacin aka zaga dukkan ma'aikatan gwamnati, aka understanding yadda take da matsalolin aikin gwamnati a jihar Katsina, yadda zai zamanto an gyara shi, an haɓaka shi, kuma an inganta shi.
Gwamnati tana da kunne kowane ɓangarori, kuna jin rahotanni kala-kala, ba ku jin ƙorafe-ƙorafen al'umma kan wani abu da ake, ranka daɗe?
Ai wannan abin da muke ji ma san ta barka muke yi. Mutane da yawa suna yabawa akan wannan abin da aka yi. Ka tuna permanent secretaries ɗin da na gaya maka ba su kai 40 ba, amma waɗanda suke directors sun kai 200, sun fi 200, kuma zanne suke. Ya za a yi ka zama permanent secretary? Watakila sai in kana da alfarma misali. So wannan ba alfarma ake ba. Abinda za a yi cewa ga wani gwaji da za a yi a tabbatar da cewa wanda aka zaɓa wanda ya fi cancanta ne. Kuma wannan gwamnati da ta hau, abin da ta ƙuduri shine ta yi abin duk da ta san za ya taimaka ma al'umma, kuma ta fara kan shi. Inda za ka tuna, duk ma'aikatan gwamnati ma an sauke su, shugabannin ma'aikata an sauke su ne domin a tabbatar da duk wanda aka kai wuri to ya cancanta ne kuma yana da ƙwarewa a wannan fannin.
To abu na ƙarshe, labai, shine wasu na ganin kaman kila ya kamata a raba daidai.
Ma'ana kowace karamar hukuma a ce ta samu babban babban sakatare. Akwai kuna da wannan tsarin a wannan tsarin da kuka taho da shi?
Akwai wannan tsarin, amma ka sani ko da an bi wannan tsarin, za dai a tabbatar da local government akalla sun samu permanent secretary ɗaya wanda ya cancanta.
Ko da bai ci jarabawa ba misali?
Sai wanda ya ci.
To in ba a samu wanda ya ci ba a
In ba a samu wanda ya ci ba, to sai su jira sai wata shekara da kuma sanda za a yi, sannan a sake yi.
To yanzu ya nuna kenan
Ba magana ce ta loktawai kwata ba, ka gane? Magana ce ta shin kuna da ƙwararru wanda zai zama. Ai ko yanzu akwai local government da ba su da shi, ba wai abin da muka tara ba ne. Ko yanzu akwai local government da ba su da permanent secretary.
To yanzu tsarin da kuka taho da shi wannan gwamnati, ranka duk shekara duk wanda za a sa, in za a ɗau babban sakatare, sai an mai jarabawa kenan?
Duk sadda dai za a buƙaci permanent secretaries, kuma sun yi karanci, domin abin da nake so in jawo hankalinka shine daga bana zuwa nan da shekara ɗaya, daraktocin nan fiye da rabin su, kusan ɗaya bisa ukun su, duk za su yi ritaya. Duk lokacin ritaya su yayi. Permanent secretaries ɗin nan su ma haka, ɗaya bisa biyar ɗinsu duk lokacin ritaya su ne nan da shekara ɗaya, saboda Katsina State tana da ƙarancin top level, wato 'yan sama ɗin. Shi yasa aka ɗauko wannan tsari. Idan lokaci ya yi, za a iya diba wannan jarabawar da aka yi a gawa kuma yake cancanta na bayansu, to su kuma za a tsamo a sa har lokacin da za a ga cewa ya isa a cancanta kuma a sake yin irin wannan jarabawar da za a cike wa'annan gurabu da suka rage.